أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin wani littafi na ƙawa'idi, muna bayani akan yadda falala yake da kuma daraja na shaidawa abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, kuma shine fiyayyen halitta, shine sayyidul mursalin, shugaban manzanni baki ɗaya. A wannan rana ta mu ta Alhamis za mu ci gaba yadda malam ya ce: wa man lam ya'rif hazal ma'na, duk wanda bai san wannan ma'anoni ba na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to tabbas fa huwa la yajuzu akalu zabihatihi, baya dacewa a ciyan kasa. In ya yanka dabba ba za a ci ba, saboda bai shaida, bai tabbatar ba, kuma bai san menene kalmar shahada ba, bai san me addininsa ba. To ta yaya za a yi a ciyan kasa? Saboda bai da ilimin haka. Na'am. Wala imamatahu, kuma baya dacewa idan ya wuce a bi shi sallah. Ba a bin sa sallah, baya kasancewa liman, saboda bai da ilimin sanin addininsa, bai da ilimin sanin ka'idodi da hukunce-hukunce na kalmar shahada. Bare in yayi wani abu akwai abin da zai warware kalmar shahada, bai san da haka ba. Wa man salla khalfahu, duk wanda ko ya kuskure ya bi sallarsa, to yu'idu as-salata abadan, mutum ya sake sallah har abada, saboda ya bi liman jahili, ya bi liman wanda bai san addini ba, ya bi liman wanda bai san kalmar shahada ba, kuma ita ce farko a ginshikin musulunci. Shi ake so mutum ya san sa kafin ya aikata komai. Man lam ya'rif hadha al-ma'na fa huwa jahilun, duk wanda bai san wannan ma'ana ba to shi jahili ne, bai da ilimin sanin addininsa. Bi ijma'il ulama, tare da wato ainihin ijma'il ulama, a sanin maluma baki ɗaya haka suka ce, wanda bai san kalmar shahada ba, bai san yadda zai riƙe hukunce hukuncen ba, to tabbas shi wannan jahili ne, bai da ilimin sanin haka. Wato ya kuskure, bai da ilimin sanin ka'idan kalmar shahada, ita ce kuma ginshiki na farko. Fata'allumuha faridatun, to tabbas neman ilimin haka farilla ce ala kulli muslimin, akan dukkan wani musulmi wadda aka fallanta masa aikin ibada, wadda kuma balaga. Wa muslimatin, da dukkan musulma, hurrin, musulmin nan ɗa ne ko ya ce, au abdin, bawa ne ko baiwa ce, yayin da ake bayi kenan, ake sai da bayi. Kabirin, kuma babba ne musulmin nan, au sagirin, ko ƙarami. Wato abin da nake nufi, wanda ya balaga yana gayacin balaga ne, ko wanda ya riga da ya girma, to ana so dole su ai san ilimin wannan wato kalmar shahada. Sa'an nan ko ana nufin ƙarami ne yaro wanda ya san menene damansa, menene hagunsa, ya kamata ya san menene tauhidi kafin ma ya balaga, ko babba wanda ya balaga. Saboda haka inda aka ce mutum musulmi ne kuma yana iya furta magana a gane, yana da hankali, kuma ya san menene ka'idodin musulunci, ya kamata ya san menene kalmar shahada farko kafin ya ci gaba da sauran ayyukan ibada. Mala ya ce tammat bihamdillah, wannan bayani ta cika da yaddan Allah. Assalatu wassalamu, salati wassalamu da aminci, ala rasulillah, zuwa ga annabi, ala rasulillah, zuwa ga annabi mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu tsaya a wannan bayani na kalmar shahada. Allah ya kai mu wani sati za mu ci gaba daidai yadda ake tahiya. In Allah ya kai mu za mu Wato ainihin ƙara da yadda ake alkunutu. Daga nan kuma insha Allahu za mu rufe wannan littafi, sai mu shiga Ahlari, su'al wa jawab ala kitabul Ahlari, a tambaya da ansa akan littafin Ahlari, fikihu na gaba kenan. Allah ya kai mu lafiya, Allah ya ba mu ikon kammalewa lafiya, ya kara mana imani, ya kara mana haƙuri. Abubuwan da muka karanta muna roƙon Allah ya karɓa mana, ya sa mana shi a mizani, wanda muka yi daidai, wanda muka yi kure kuma Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa, ya ji kan magabatanmu, ya ji kan iyayenmu, ya kara mana albarka a rayuwarmu. Dukkan musulmi a duk yanda yake yana da bukatotinsa na alkhairai, Allah ka biya masa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.